أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa waɗanda suke sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna yi wa kowa sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillah, bayan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ƙaddara a daidai wannan lokaci za mu haɗu insha Allahu don yi wa'insu bayanai game da masail wanda ya kasance ya jinginu ga matsaloli wanda Ibnu Taimiyya Alharrani ya yi fatawa a kansa, kuma wannan maganar shin ya yi daidai da ijima'i ko kuma in ce ya kasance ya yi ittifaki da jima'i na malamai da kuma yadda maganganu magabata suka yi a kansa. Za mu auna mu ga wannan bayani da kuma yadda ya ba da fatawa akan wannan matsalolin. Damar mu, kamar yadda kowa ya sani, mu muna magana ne bisa akan dalili da kuma nassi. Bayan haka kuma muna ba da bayan mun bayyana abin da su wa'annan mutanen suke yi tukun, mu ma mu yi musu raddi ga maganganu na malamai wanda suka kasance su ne mafi abin nan, wanda suka kasance sun fi wa'annan, ma'ana magabata kenan. Daman addini mun san cewar akwai inda za ka ɗauki wannan dalilan, ba da kowane irin wanda ya ce maka gashi abin za ka ɗauke shi ba. A dalili ake buƙata, kuma wannan dalilin za a auna a samu a tantancewa a tsakanin wa'annan dalilan. Bayan an samu tukun sai a ɗauki arjahu a cikin wannan matsalolin ko kuma asahu. Kamar yadda kullum yan uwa muna baya muku cewar wayannan atba'i na Ibnu Taimiyya, ba ma su ba, ko da su malamin su da suke bi, yawanci an fi an saninsa da cewar shi wanda ya kasance Allah ya jarrabce sa wajen yin maganganu wanda ƙarya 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 da kuma ƙage, alhali in ya ce ittafaqal muslimun ko kuma ya ce wannan maganar malamai sun yi ittifaki a kansa, to wannan maganar ba shi da ginshiƙe kuma ba shi da hujja akan wannan abin da ya faɗa. Ba za ku san da hakan ba sai kun fara leƙan maganganunsa. In kun ɗauki maganganunsa ku shiga ku yi bahasi akan wannan maganar da ya yi, bahasi ma daƙiƙ, ma'ana wai ba bahasi irin su damun abin da yake damunsu, ko kuma in ce abin da ya sa ka gansu yawancin suna khilafi da jama'a mustafida wajen kaɗaita da Ibnu Taimiyya. In dai Ibnu Taimiyya ya yi magana a cikin maganarsa, ko kuma in ce ya rubuta wani matsala a cikin littafinsa, sami'a sama'an wa ta'atan, ma'ana sami'na wa ata'na, sun sallama sun ba da wuya akan duk fatawan da ya bayar, domin ba za ka taɓa jin su sun fita suna inkari ga maganan da shi wannan Ibnu Taimiyya ya faɗa ba, za ka taɓa jin su ba. To me yasa? Sun yadda, sun sallama, kuma sallamawa ma mutsalaki suka yi. Shi yasa muke neman su, in dai ba su sallama ba, su zo su ba da ansa a kansa, ba don komai ba, don mu samu fahimta, mu samu gaskiya akan abin da muke yi. Domin addini ba nawa ba, ba naka ba, ba na gidanku ba, ba na gidanmu ba. Addini na Allah ne. Inna dina inda Allahil Islam. Kuma addini akwai magabatansa, akwai inda za ka ɗauki wannan dalilan. Dalilai shine farkon Alkur'ani, shine alkitab, bayan Qur'ani as-sunna, ma'ana littafi na hadisan ma'aiki, hadisi na ma'aiki kenan. Bayan wannan hadisin al-ijma'u, Abinda sahabban ma'aiki suka yi ijma'i a kansa. Bayan ijma'i zaka shiga a cikin qiyas. Kuma in baka samu a wannan qiyas ba, malamai, wa'insu malamai sun ƙara akan cewar akwai istidlal. Wannan al'adilla al-muttafaqu alaiha khamsa, kamar yadda al-imam al-Kirmani ya zo da wannan maganar a cikin sharhinsa wanda ya yi a sharhinsa na Bukhari da ya magana na Ibn Hajib ya kawo akan wannan dalilai na musulunci, wanda dole sai an koma an samu wannan dalilan a cikin musulunci. Ba ra'ayina ba ne, ba nawa ba ne, ba naka ba ne, ba na gidanku ba ne, kuma ba na shi Ibn Taymiyyah ba. Domin musulunci, idan an ce musulunci abu ne na ama, na kowa da kowa, ba za ka kaɗaita da nashi ba. Kuma shi an fi sani da cewar shi ya kasance shuzuz shaddu, kullu kalamihi yuraddu, duk kalamansa ana miyar masa, saboda akan Allah bai tsira ba. Ya ce akwai waɗansu halittu ba su da farko, hawadis la awwala laha, aqidar Ibnu Taymiyya kowa ya sani. Kuma bayan haka ya ce ga ma'aiki ba a tawassuli da ma'aiki, ba a kaza kaza, ba a san laya. In kayi abu zai ce maka mushriki, in kayi abu kaza zai a ce shi fa ake ce masa yan bid'a. A zamaninsa shi ne fa ɗan bid'a, babu wani ɗan bid'a da ya fi sa ba. Domin mu san ƙarshen lokacinsa mana, ai a ƙarshen lokacinsa an je an rufe sa a cikin kurkuku fa ya mutu, saboda barnarsa da kuma yadda yake ɓata addini. Aka ce kai, wannan mutumin in an bar sa lalle zai iya kawo addini fitina da kuma yadda zai kawo addini sabon abubuwa, ya kamata a rufe sa, a kulle sa. To in aka rufe sa fa, wai ba fa wai ba kawai fa aka sa shi aka rufe fa, dan yana bata addini, yana kawo rudani a cikin musulunci. Malaman zamani sa, ka san ba za a ƙi mutum ba, jumhurul ulama ba za a ƙisa a yi masa sharri ko ƙiyayya ba za ta sa a riƙe sa ko kuma ya ce a rufe sa a sa shi a cikin kurkuku ba shi kadai don wani illa. Kuma sarkin zamanin su da kuma malaman zamanin su fa suka yi ittifaki ya kamata wannan bawan Allah nan a sa shi kurkuku ya mutu a nan. To me yasa ne ake raina mana wayo? Me yasa? Me yasa ake raina mana wayo? Don haka kuma wani abu abun haushi a nan shine za su je su ɓata kansu, su ɓata yawunsu game da wani matsala sha bai kai ya kawo ba, matsala bai kai ya kawo ba, musamman matsala ta fadala, ta falala akan cewar ga kaza kaza ya faɗa. Ga in dai za mu shiga a cikin wannan matsalar, za mu kawo dubunnansa dubunnansa akan Ibnu Taymiyya, alaf. Duk matsalar da kake kalubalantar Shehu Tijjani, wallahi zan iya samu maka nan Ibnu Taymiyya akan wannan matsalar mafi girma. Domin shi sallan nan ma ba zai sallace shi ba, sallar gawa ba zai sallace shi ba sai ya ga ma'aiki. Sallah na gawa ba zai sallace shi ba sai ya ga ma'aiki, ya shawarci ma'aiki cewar a huwa mu'minun aw munafiq ya rasulullah. Zai ce ya ma'aikin Allah, wannan gawar shin mumi ne ko munafiki? Sai ma'aiki ya ba sa damar akan cewar ya Ahmad Taymiyya, alliki du'a bi shart, kai ta'aliki kawai, kai sharɗi, kai sallaci gawar. Kenan shi baya sallaci gawa ma sai ya ga ma'aiki, sai ya ga ma'aiki, ya tambayi ma'aiki. To ina wannan karaman nan ya samu shi? Ina ya same shi? Shi gawa ma bai zai sallaci gawa ba sai ya ga ma'aiki. Kuma za a ce ga Shehu Tijjani ya ga ma'aiki, ga Shehu Tijjani kaza kaza ya ga ma'aiki, ga Ibnu Taymiyya ga wannan ma ba zai sallace shi ba sai ya ga ma'aiki. Shin wannan shi da ma'aiki shekaru nawa ne a tsakaninsu? Ko kuma in ba shi ba babu wanda zai ga ma'aiki? Kaji irin rainin wayo fa. Ku kore na wa'insu, ku tabbatar da malaminku. Ga Ibnu Taymiyya yana gani, amma ba za ka taba jin dan izala ya fita yayi inkari ga ganin ma'aiki wanda Ibnu Taymiyya yayi sa ba, kuma su fito su yi inkari game da mafarke mafarke ko kuma in ce ru'ya da sauran sufaye da kuma sauran shehinai suke ganin ma'aiki akan wannan.
To wannan ba ku isa ba, ba ku isa ba akan wannan. Don haka in dai har dalili kuke nema, to mu mun ishe ku. Duk markazin wahabiyya na Nigeria, wallahi billahi al'azim, mu mun san ku kuma mun san inda kuka dosa. Ba ku kai ko ina ba fa. Manya-manyan malaman ku ma sun gagara fa, ballantana ku yara ku na yanzu nan babu wani abin da kuka iya. Dole sai kun bari, sai kun bar wannan addinin hanif kamar yadda Allah ya shimfiɗa shi a kansa. Ba za ku ɓata addini ba, ba za ku ɓata matasa ba, ba za ku ɓata musuluncin nan ba. Dole sai kun bar sa. Don haka ku ji yadda Ibnu Taymiyya wajen haramta ziyara ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗe sa da kuma maganganun malamai a kansa, maganganun malamai wanda suka faɗa akan Ibnu Taymiyya. Insha Allah duk za ku ji akan wannan matsalar. Matsala ta farko wanda za mu tattauna shine matsala ta ziyara kabarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda Ibn Hajar al-Asqalani cikin Fathul Bari, in ka shiga a cikin kitabu Fadl Salati fi Masjidi Makkata wal Madina, in ka shiga a cikin Fathul Bari, littafi na Fathul Bari na sharhu hadisi na sharhul Bukhari na Ibn Hajar al-Asqalani, a cikin Fadl Salati au kitabi Fadl Salati fi Masjidi Makkata wal Madina, ga nassin maganar Ibn Hajar al-Asqalani akan wannan maganar. Yace qala al-Kirmani, al-Imam al-Kirmani ya ce Muhammadu ibn Yusuf, wanda an fi sanin sa da al-Kirmani, waqa'a fi mas'alati shadd ar-rahli ila ziyarati ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam munazaratun kathira wa sunnifat fiha rasail. Imam al-Kirmani, Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo magana ta Imam al-Kirmani, ya ce waƙi'a ta faru akan matsala ta ziyarar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wajen ɗaura damara zuwa ziyarar raudan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Akan wannan matsalar ya ce munazaratun kasira, malamai sun sa sun fita akan wannan matsalar da dama, wa sunnifat fiha rasail, akan sa kuma malamai an yi rubuce-rubuce, an yi wallafe-wallafe akan wannan matsalar. Sai Ibn Hajar al-Asqalani sai ya ce, sai ya ƙara ce akan wannan maganar, ya ce yushirul Kirmani, Imamul Kirmani yana ishara, yana nuni ila ma radda bihi Shehu Taqiyuddin As-Subki. Imamul Kirmani yana ishara ga magana wanda Imam At-Taqiyuddin As-Subki yayi raddi ala Sheikh, ga Shehi Taqiyuddin bin Taymiyya. Mana Imam Ibn Hajar ya ce Imamul Kirmani yana ishara ga wannan maganar akan cewar a matsala ta ziyarar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam malamai sun yi wallafe-wallafe da dama kuma sun yi rasa'il da dama. Ya ce yana ishara, yana nuni ne ga magana ko kuma ya ce ga raddin da al'imamu Taqiyuddin As-Subki ya yi akan Ibn Taymiyya, wanda an fi sani a wannan matsalar, wahiyar mashhura fi biladina. Wannan matsala ta haramta ziyarar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam abu ne sananne, abu ne wanda ya kasance sananne a ƙasar mu. Wal hasilu annahum alzamu Ibn Taymiyya bi tahrimi shaddi rahli ila ziyarati qabri nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan matsalar sananne ne a ƙasar mu, wanda hasilin wannan matsalar malamai na wannan zamanin ko kuma in ce na wannan katsan sun lazimta Ibn Taymiyya, alzamu Ibn Taymiyya, sun yi lazimta wa Ibn Taymiyya bi tahrimi shaddir rahli ila ziyarati qabri nabiyina sallallahu alaihi wasallam, akan haramta ziyara wajen makabartan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai a nan Ibn Hajar ya ce wa ankarna sura ta zalik, mu malamai mun yi inkari akan wannan sura ta wannan matsalar. Wa fi sharhi dhalika, a wannan sharhin ta wannan maganar wajen haramta ziyara akan wannan maganar da rubuce-rubucen da malamai suka yi masa akan wannan na Ibn Taymiyya, ya ce tulun min tarafaini, an yi maganganu da dama akan wannan maganar. Wa hiya min absha'il masail. Ibn Hajar ya ce wannan yana daga cikin matsaloli mafi munana almanqula wanda an nakalce shi an Ibn Taymiyya, a wajen Ibn Taymiyya. Ga Ibn Hajar maganar, nassin maganar Ibn Hajar ya ce Wahiya min absha'il masail, yace yana daga cikin matsala mafi munana al-manqula an Ibn Taymiyyah, wanda an naƙalce sa a wajen Ibn Taymiyyah. Yana daga cikin matsaloli munana wanda ya jinginu ga Ibn Taymiyyah. Faɗin waye? Faɗin Ibn Hajar al-Asqalani, Khatimatul Huffaz. Wannan shine abin da ya faɗa. Ma'ana Ibn Taymiyyah ya haramta ziyara ga raudan ma'aiki, kuma wannan ziyara raudan haramta wannan ziyarar da yi, Ibn Hajar ya ce yana daga cikin matsalolin mafi munana wanda ya jinginu ga Ibn Taymiyyah. Sai Ibn Hajar al-Asqalani ya ce fa inna ziyarata min afdalil a'mal, domin ziyara zuwa raudan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance min afdalil a'mal, yana daga cikin ayyuka mafi kyawu a musulunci, wa ajallil qurbati al-musala ila zil jalali, yana daga cikin abubuwa wanda ya kasance zai kusance bawa ga zuwa Allah maɗaukakin sarki, wa anna mash'uriyataha mahallu ijma'in bila niza'in. Ma'ana yace mash'uriyatiha wajen a ya kasance shar'anta ziyara ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wajen shar'anta yin ziyara ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mahallu ijma'in, wannan mahalli ce ta ijma'i. Ma'ana malamai sun yi ijma'i akan cewar ziyara ga raudan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bila niza'in, yace babu ma kokonto, babu ma jayayya akan wannan, babu jayayya. Malamai sun yi ittifaki, sun yi ijma'i akan wannan matsalar, babu wani malami da yayi niza'i illa Ibn Taymiyyah. Sai Imamu Zahabi shi ma yana raddi ga waye? Yana raddi ga Ibn Taymiyyah. Ku ji ga maganarsa. Magana na waye? Magana na Imamu Zahabi, wanda aka fi saninsa da Alhafizu Zahabi, ɗaya daga cikin almajiransa. Amma shi da kansa da ya ga Ibn Taymiyyah, tafiyan Ibn Taymiyyah ba ta da kyau, sai ya bar wannan tafiyar ta Ibn Taymiyyah, sai yake masa raddi. Ku ji ga nassin maganarsa a cikin littafinsa na Siyar Al'alamin Nubala fi tarjamat al-Hasan bin Ali, a cikin tarjama ta al-Hasan ibn Ali Abi Talib, ma'ana al-Hasan ibn Ali bin Abi Talib, tarjama ta Sayyidina Hasan dan Sayyidina Ali bin Abi Talib, yana ce mana shi waye al-Hafiz Zahabi a cikin tarjama na Hasan dan Sayyidina Ali, yana ce fa ziyaratu qabrihi sallallahu alaihi wa sallam. Magana na waye? Magana na al-Hafiz Zahabi, yace fa ziyara ga raudan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam min afdal qurbat, yana daga cikin mafi kusantan bawa zuwa ga Allah. Mana yace min afdal qurbat, fa yace ya kasance yana daga cikin ayyuka mafi kusantan bawa zuwa Allah. Sai yace wa shaddu rahli, wajen yin niyya zuwa ziyarar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa shaddu rahli ila quburil anbiya'i. Ibn Hajar al-Asqalani bai tsaya daga nan ba, yace wa shaddu rahli ila quburil anbiya'i, wajen yin niyya ziyaran makabartan annabawa wal auliya'i da kuma waliyan Allah. La in sallamna annahu ghairu ma'azunin, ko da ba mu sallama akan cewar ba a ba mu umarni akan yin ziyara ga makabartan annabawa da waliyai ba, fihi li umumi hadisin, ga hadisi ta umumi, la tushaddu rihalu illa ila salatati aw illa ila salasati masajid. Ma'ana ko da ba a ba mu nassin hadisi na umumi la hadisi ba akan cewar la tushaddu rihal illa ila salasati masajid. Sai yace, sai Ibn Hajar al-Imam Zahabi yace fashaddu rihal ila nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wajen yin damara niyya wajen ziyara ga makabartar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, mustalzimun li shaddi rahli ila masjidihi, yana mai lazimta, yana mai haɗuwa wajen yin niyyan ziyara wajen masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wa zalika mashru'un bila niza'in, wannan mashru'i ce babu kokonto, babu a kansa khilafi, babu niza'i, mana babu jayayya akan wannan ziyara ga raudan ma'aiki bayan ka shiga a cikin masallacin ma'aiki. Sai ya ce idh la wusula ila hujratihi illa ba'da dukhul, domin ba za ka iso wajen raudan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba illa ba'da dukhuli ila masjidihi, Sai bayan ka shiga masallacinsa, domin ba za ka isa wajen raudansa ba illa bayan ka shiga masallacinsa tukun za ka je ka samu inda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana kwanciya. Sai ya ce fal yabda bi tahiyyatul masjid, in ya shiga da farko sai ya yi tahiyatul masjid, ma'ana in ya shiga a shi masallaci ko kuma ya ce a masallacin na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai ya fara da tahiyatul masjid, summa bi tahiyyati sahibil masjid, sai kuma ya je ya gaisa ko kuma ya ce ya je ya gashe da wanda ya kasance shine mamallakin wannan masallacin, summa bi tahiyyati sahibil masjid, sai kuma ya je ya gaisa mai wannan masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Razaqana Allahu wa iyyakum zalik, sai ya ce Allah ya azurta mu da mu da ku akan wannan ziyara ga rauda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan maganar waye? Maganar Imamu Zahabi shine yake faɗa mana da cewar domin mun san cewar masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba za ka je wajen rauda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba sai ka je sai ka shiga a shi wannan masallacin ma'aiki, sai in ka shiga da farko a cikin wannan masallacin, bayan ka yi tahiyatul masjid sai ka je ka gaida sahibu almasjid, ma'ana mamallakin, ma'ana mai wannan masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine magana wanda Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa shi a wajen maganganu wajen ma'ana ziyara ga rauda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma ka ji Ibn Taymiya da ya ce akan wannan ziyarar, ku ji nassin maganarsa a cikin mai ƙa'ida jalila fi tawassuli wal wasila, a cikin wannan littafinsa a cikin ƙa'ida jalila. Wannan littafin Ibn Taymiya ƙaramin littafi ne, a cikin wannan littafi ne ya ce faman qasada qubur al anbiya'i, duk wanda yayi niyya wajen ziyaran annabawan Allah was salihina da kuma salihan Allah, li ajli salati, akan yin niyya a sallah wannan wajen, wa du'a'i da kuma yin addu'a a wajen wannan masallaci ko a cikin wannan raudan annabawa da kuma salihai, inda ha a cikin wannan wajen, faqad qasada nafsal muharram, wannan haramun ne, nafsin mu haramun ne. Yace alladhi saddaha Allahu wa rasula zari'atahu. Sai ya ce wa hadha bi khilafi salami aw bi khilafi salim al-mash'ur hasba ma taqaddam. Sai ya ce fa inna ahadisa ziyarati qabrihi, wannan hadisai da wajen ziyara na raudan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, maganan waye? Maganar Ibnu Taymiya fa nake gaya maka a cikin wannan littafi sa na Qa'ida Jalila fil Tawassul wal Wasila. Sai ya ce fa inna ahadisa ziyarati qabrihi, hadisai da yake bayyana wajen ziyara ga raudan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kulluha da'ifa, ya ce dukkan su da'ifi ne, dukkan wa'annan hadisan da'ifi ne, la yu'tamadu ala shay'in minha fi din, ba za a yi itimadi ba, ba za a jingina a cikin wannan hadisin, ba za a jinginu a wannan hadisan wajen bayyana ziyara ga rauda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan hadisan dukkan su da'ifai ne, ba za a jingina shi wajen yin aiki a cikin wannan hadisin wajen yin aiki don a je a ziyarci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Sai ya so ya ce wa ajwaru hadisin fiha ma rawahu al-Umari Abdullahi bin Umar marfu'an man zarani ba'da mamati fa ka'annama zarani fi hayati. Sai ya kawo wannan magana da cewar hadisi wanda yafi inganta shine hadisi ma rawahu al-Umari, wanda al-Umari ya rawaice shi, wanda Abdullahi bin Umar marfu'an, hadisi da yake cewa man zarani, duk wanda ya ziyarce ni ba'da mamati, bayan na yi wafati, fa ka'annama zarani fi hayati, kamar wanda ya ziyarce ni inda nake raye, ma'ana kamar wanda ya ziyarce ni lokacin da nake raye. Ma'ana wannan hadisan dukkan su ba za a yi itimadi ba, ba za a yi itimadi wajen yin aikinsa ba. Maganar waye? Maganar Ibnu Taymiya. Wa huwa da'if, ya ce wannan hadisi da'ifi ne, wal kadhibu zahir, wannan hadisi ne ƙarya ce zahiri ce, fa inna hadha kadhibuhu zahir, ya ce wannan hadisin ƙaryansa yayi bayyana, mukhalifun lidinil muslimin, yayi khilafi ga addinin musulunci. Faman zarahu fi hayatihi, duk wanda ya ziyarci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake raye, to ya kasance kana min ashabihi, wal wahidu min ba'di sahaba la yakunu mithla sahaba. Za a san cewar misali wai in ni na je na ziyarci ma'aiki, kamar wai na haɗa kaina da sahabban ma'aiki sallallahu alaihi, wai gashi yadda yake ta'awilat. Sai ya ce la yakunu misal sahaba bil amali ma'amuri biha wajiba, fa kaifa bi amalin laysa biwajibin bi ittifaqil muslimina. Ta.
Ya kasance abinda ko da wajen ittifakin musulmi na wajen yin aikin samana wajen ziyara ga rauda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba a yi aiki da shi, kuma ka je ka haɗa kanka da sahabban ma'aiki da cewar man zara ne ba da mamati fa ka annama zara ne fi hayati. Wannan maganar ba za a yi itimadi da shi ba, ƙarya ne wannan hadisin, ba a yin aiki da shi. Sai ya ce bal wala shuri as-safaru ilaihi, ba za a yi niyya wajen yin bulaguro ga rauda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, bal huwa manhiyun anhu, wannan an hana ma wai haramun ne. Wa amma safar ila masjidihi, amma wai ka je niyya wajen ziyara, ma'ana wajen yin ɗauran ɗamara wajen ziyara ga masallacin ma'aiki, lissalati fihi, wajen yin sallah, fa huwa mustahabbun, wai wannan an so, amma babu wajen ziyara ga rauda ma'aiki. Ka ji fi sabilillahi, wannan wai shine shehul islam, shi da yake hana a je ziyara ga raudan ma'aiki, kuma shi da muka je muka same shi ana ta ziyara a raudansa. Wannan ai ne wayo ne. Gardi yana hana mu wajen ziyarar raudan ma'aiki, gardi irinsa ya hana mu wajen ziyarar ma'aiki, shi waye, a mazaunin waye yake har da zai ce haramun ne ziyarar ma'aiki? A mazaunin waye yake kuma a ce mana wai shi shehul islam? Wannan ai hankali ma ba zai ɗauka ba. Ittifaqil musulmi wajen haramta ziyarar ma'aiki, ya kawo mu wani musulmi ɗaya da ya ittifaki akan cewar ziyara ga raudan ma'aiki haramun ne. A kawo mana wani malami ɗaya na musulunci wanda ya ittifaki ya hana ziyara ga raudan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, in ba Ibnu Taymiyya ba. To wannan shine malami, mutum da yana hana wajen ziyara ga raudan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To don haka yan uwa a gane wa'annan mutanen wallahi ruɗani ne a cikin musulunci, ruɗani ne a cikin musulunci. Kwata-kwata ba za a yi itimadi wajen yin ɗamara ko kuma in ce wajen yin itikadi da wannan malamin ba, saboda ba malamin musulunci ba. Domin Ibn Hajar ya ce wannan yana daga cikin matsaloli mafi munana wanda ya jingiri ga Ibn Taymiyya, matsaloli daga cikin matsaloli mafi munana na akidarsa, ma'ana na wajen cewar Allah ba shi kaɗai ba. A wannan matsalar Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari a cikin Kitabu Tauhid ya ce wahiya min mustashna il masail. A wannan matsalar ta ziyara ya ce min absha il masail. Wannan ma ya hada da cewar yana daga cikin matsaloli mafi munana na Ibn Taymiyyah. Don haka in wahabiya ba ku da hanya fa akan gyara wa'annan maganganu na Ibn Taymiyyah. In dai kun isa ku zo ku bayyana wa mabiyanku ku ce ga Ibn Taymiyyah abin da ya faɗa, ba za mu bi sa a wannan maganar ba. Amma kuma ku ce mana shi shehul Islam, ta ina ya zama shehul Islam? Ta ire-ire wannan shuzuz na maganganunsa wanda yake hana abinsa na cikin sarransa, ba shi da makama, ba shi da asali, ba shi da abin nan sanadi. Don haka in dai har kuna so ku tabbatar da shin Ibn Taymiyyah a wajen mahangan musulunci, ku zo ku tabbatar mana da wannan maganganun nasa da yake yi, wanda ya yi tsabani da jumhuri na musulunci, wanda ya yi tsabani da hadisai ma'aiki. Don haka ku zo ku ji abin da ya faɗa akan wajen shafa rauda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ma'ana wajen yin tabarruki wajen shafa raudan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ku ji abin da Ibn Taymiyyah ya ce. Ku shiga a cikin Majmu'ul Fatawa. In kun shiga a cikin Majmu'ul Fatawa, wannan littafinsa yana ce mana amma tamassuhu bil qabri, ma'ana wajen shafa raudan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, aw salatu indahu, ko kuma wajen yin sallah ga wannan raudan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, aw qasduhu li ajli du'a'i, ko kuma wajen yin niyya a wannan wajen raudan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, mu'taqidan anna du'a hunaka afdalu min ad-du'a, kana mai i'tikadi da cewar a wannan addu'a wajen rauda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam afdalu min ad-du'a min ghairihi, yana daga cikin addu'o'i mafi karbuwa mafi kyawu a sauran wa'insu wajaje, awin nuzuru lahu, ko kuma kai nuzuri ka ɗauki lokaci ka je ka ziyarci ma'aiki, ko kuma ka je ka shafa raudan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa nahu zalika, abin da yake kama da wannan. Falaysa hadha min dinin muslimin, yace wannan baya daga cikin addinin musulmi, ma'ana wannan ba addinin musulunci ba, wannan ba Musulunci ba. Bal ya ce ka bar wannan maganar, huwa mimma uhdisa min al bid'a aw min al bid'a al qabiha. Wannan yana daga cikin abubuwa da aka kirkira na bid'o'i wanda munanan bid'o'i, allati hiya min shu'abi shirki, yana daga cikin wani, yana daga cikin kai na kafirci. Ma'ana in an ce shu'abil shirki ana nufin kan kafirci. Ka je rauda ma'aiki, ka je ka yi ziyara, ka je ka yi addu'a a wajen, ka je ka shafa rauda ma'aiki, ka yi tabarruki. Ya ce mimma uhdisa min al bid'il kabiha, yana daga cikin abubuwa da aka kirkira na bid'a munana, allati hiya min shu'abi shirki, yana daga cikin kan kafirci. Ma'ana ka je ka yi ziyara a raudan ma'aiki, ka je ka yi tabarruki da ma'aiki, ya ce wannan kafirci ne. Ga inda kuka fara cewa mutane kafirai, ga inda kuka fara cewa mutane yan bid'a. Ashe ba da komai ba kuka ɗauki wannan halin, ashe a wajen Ibnu Taymiyya, a wajensa ne kuka je kuka ɗauki wannan lafazi da cewar kafirai, yan bid'a, ashe a Ibnu Taymiyya kuka ɗauka. Domin shi yana bid'antar da malaman zamaninsa, malaman zamaninsa da suke yin wannan aiki yana kafirta su, yana bid'antar da su. Ga nafsin maganar Hafizu Zahabi yana masa raddi a cikin siyar na al-Imamu Zahabi. Al-Hafizu Zahabi yana masa raddi a cikin tarjama na Ahmad ibn Hanbal, tarjama na sayyidina Ahmad ibn Hanbal, yana ce mana ainal mutanatti'a, ainal mutanaqqi'u, ya ce ina masu yin inkari, ma'ana ina masu yin inkari, ainal mutanaqqi'u al-munkiru ala Ahmad ibn Hanbal, ina masu inkari, masu yi wa Ahmad ibn Hanbal inkari. Wa kad thabata anna Abdullahi bin Ahmad bin Hanbal, haƙiƙa ya tabbata Abdullahi bin Ahmad bin Hanbal sa'ala abahu, ya tambayi mahaifinsa Ahmad ibn Hanbal kenan, amman yalmasu rumana, ga wanda suke shafa mimbarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amman yalmasu rumana mimbarin nabi sallallahu alaihi wasallam, ga wa'anda suke shafa mimbari na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa yamassul hujra, kuma suna shafa gidan, ko kuma ce suna shafa rauda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Faqala, shi waye yace? Shi Ahmad ibn Hanbal yace, faqala la ara bi zalika ba'san, ban ga aibi akan wannan abin da suke yi ba, mana bai ga wani aibi a cikin wannan abubuwan da suke yi ba. Ahmad ibn Hanbal yace wannan abu ba shi da matsala, ba shi da aibi. A'adana Allahu min ra'ayil khawarij. A wannan Ibn Ahmad ibn Hanbal yace Allah ya kiyaye mu da ra'ayin khawarijawa, ma'ana ra'ayin khawarijawa da suke haramta wajen shafa rauda ma'aiki, wajen shafa mimbarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda suke yin hani. Ahmad ibn Hanbal yace su wayannan mutanen khawariji ne, ma'ana khawarijawa ne. Yace a'adana Allahu min ra'ayil khawarij, Allah ya kiyaye mu da ra'ayin khawarijawa. Kaga Ibn Ahmad ibn Hanbal ya siffanta da wa'anda suke haramta ziyarar ma'aiki, ga wa'anda suke haramta shafa raudan ma'aiki, ga wanda suke haramta yin addu'a a raudan ma'aiki, ya siffanta su da cewa ra'ayin khawarij, ya ce wa'annan khawarijawa ne. Kuma Hafizu Zahabi, Imamu Zahabi ya sake ce mana a cikin tarjama na Hassan ibn Ali ibn Abi Talib a cikin siyar ɗinsa, a cikin Siyar A'lamin Nubala, sai ya ce man waqafa inda hujrati, duk wanda ya tsaya a wajen hujra al-muqaddasa, zalilan musalliman musalliyan ala habibihi sallallahu alaihi wasallam, fayatuba lahu fakad ahsana ziyarata wa ajmala min at-tazalluli والحب, وقد أتى بإبادة زائدة على من صلى على النبي صلى الله عليه وسلم في أرضه أو في صلاته، والمصلي على النبي صلى الله عليه وسلم في سائر البلاد له أجر الصلاة فقط، ولكن من زاره وأساء أدب الزيارة أو سجد للقبر أو أفعل ما لا يشرع فهذا فعل حسنا وسيئا فليعلم برفق والله غفور رحيم. فوالله ما يحصل الانزعاج أو ما يحصل الانزعاج للمسلم والصياح wa taqbil al-judrani wa kasratu al-buka'i illa wa huwa muhibbun lillahi wa rasulihi sallallahu alaihi wa sallam, fa hubbuhu lil mi'yari aw fa hubbuhu lil mi'yaru wal fariqu bayna ahli al-jannati wa ahli an-nar. Ga abin da ya ce, ga abin da Hafiz Zahabi ya ce, ya ce man waqafa inda al-hujratil muqaddasa, duk wanda ya tsaya a raudan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zalilan musalliman, yana mai kuka, yana mai tazalzuli, mana yana mai saukar da kansa, yana mai abin nan, mana mai tazallul, mana wanda yake buƙata, wanda yake ta abin nan, ya kasance musalliyan kuma yana yi wa ma'aiki salati ala habibihi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce fayatuba lahu, ya daɗin wannan shi wannan bawan Allah, fayatuba lahu, ya daɗinsa, ma'ana wannan mutumin ya kasance yana daga cikin mutane wanda suka fi cancanta wajen samun rabauta a wajen Allah. Sai ya ce fakad ahsana ziyara, ya ce wannan ziyara ce mafi kyawu, wa ajmala fi tazazzuli wal hubbi, yana daga cikin abubuwa na saukar da kai da kuma soyayya ga zuwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya je wajen rauda ma'aiki yana ta kuka, yana ta saukar da kansa, yana ta mai buƙata, yana ta mai nauna a wannan wajen. Ya ce wa kada ata bi ibadatin za'ida, wannan mutum ya zo da ibada wanda ya ƙara akan wannan ibadar mafi kyawu alaman sallah ala nabi sallallahu alaihi wasallam, akan wanda yayi wa ma'aiki salati. Ma'ana ko da ka yi wa ma'aiki salati, wanda ya je gaban rauda ma'aiki ya yi kuka, yana ta bayyana soyayyarsa ga ma'aiki, yana ta tazazzuli, yana ta kuka a wannan rauda ma'aiki, yana ta saukar da kansa, yana ta nauna a wannan wajen. Ya kasance wannan mutumin kuma duk wanda ya yi wa ma'aiki salati fi ardihi aw fi salatihi, ko kuma ya yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a ƙasansa ko kuma a wani ƙasa ne, wanda ya je raudan ma'aiki ya yi kuka a wannan raudan, ya yi wa ma'aiki salati, hakika wannan mutumin ya yi ƙari a cikin wannan lada da kuma wannan kusanta da wanda ya yi wa ma'aiki, ma'ana ya fi wanda ya yi wa ma'aiki salati. Ni na yi wa ma'aiki salati, kai ka yi wa ma'aiki salati, kuma ka je raudansa kana ta kuka, kana ta yin tsaukar da kai, kana ta mai abin nan mai tazalzuli, to wannan mutumin hakika ya ƙara a cikin abin da ni na yi, ma'ana bai yi abin da na yi ba, domin shi ya je ya yi kuka, ya bayyana soyayyensa, ya bayyana shauƙinsa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, domin dukkansu yana daga cikin shauƙi ne na ma'aiki. Domin mutum ba zai yi kuka in ko kuma ba zai yi kuka da kai ba, ko kuma ba zai tsaukar da kai ba, in ba kai kasance kai masoyinsa kuma ba soyayya ba, mutum ba zai yi kuka da kai ba. Kaga mutum ya je raudan ma'aiki yana ta kuka, yana ta saukar da kansa, yana ta yin tazadduli, yana ta yin nauna a wannan wajen. Ai kai ma ka san cewa wannan masoyi ma'aiki ne, kuma ya kasance yana daga cikin mafi kusanta wanda suka fi samun daɗin zuciya, mana wanda suka safin a zuciya sarkakakke, wanda kamar abin nan Imamu Zahabi ya ce fa ya tuba lahu, ya daɗin wannan shi bawan Allah wanda ya je rauda ma'aiki yana ta kuka. Sai Ibn Hajar al-Asqalani yana ce mana amma man zarahu, duk wanda ya ziyarci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa asa adaba ziyara, ya bar wannan ladabi a wannan ziyaran da ya yi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mutum in ya je rauda ma'aiki bai bi wannan ladaddubuka, bai yi ladabi abin nan, bai yi ladabi a wannan wajen ba, aw sajada likabari, ko kuma ya je yayi sujudi, ya je yayi sujudi a cikin wannan kabarin, aw fa'ala ma la yushra, ko kuma yayi wani abu wanda ya kasance ba shari'a ba, baya daga cikin shari'an Allah, fa haza fa'ala hasanan, wannan mutum yayi abu mai kyau, wasayya kuma yayi abu mara kyau. Kaji malamai kamar kaji Imamu Zahabi, wanda ma ya je yayi sujuda, yayi sujjada, yayi abu wanda ya kasance ma la yushra, baya daga cikin shari'a. Wannan mutum ma ya ce fa'ala hasanan, yayi abu mai kyau, wasayya kuma yayi abu mara kyau. Bai ce wannan mutumin kafiri ba, bai ce wannan mutumin mushriki ba, bai ce wannan mutumin Mushriki ba, bai ce wannan mutumin kafiri ba. Ya ce ya yi abu mai kyau kuma ya yi abu mara kyau, ya haɗa tsakanin wa'annan abubuwa guda biyu. Sai ya ce fal yu'allam bi rifkin, a allamtar da wannan bawan Allah da hankali, ma'ana a allamtar da shi, a nuna mishi akan cewar wannan sujadan da yake yi ko kuma wannan su'ul adabi da yake yi baya daga cikin laddubuka na wajen yin ziyara. Sai a allamtar da shi birifkin da hankali. Wallahu gafurur rahim. Sai ya ce Allah mai gafurta ne, mai gafur abin nan, mai gafurawa ne, wanda shi Allah yana gafurtawa. Sai ya ce fa wallahi, sai ya yi kashi ya rantse shi waye al-Imamu Zahabi, ya ce ma yahsulul inzi'aju lil muslim, musulmi ba zai je ya je yayi kuka wasu yahu, ya je yayi kuka, ya je yayi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wannan abin nan da yake yi mana, ya je ya saukar da kansa yana ta tazaddudi, yana ta kuka a wannan wajen dan soyayya. Wa takbilul judran, yana mai sumbata, yana mai kis da wannan raudan a wannan garu, mana a wannan bango na raudan, yana ta masa kis, yana ta kusance sa, yana ta shafawa. Wa kasratul buka'i, kuma yana ta kuka, yana yin kuka, yana ta ihu wajen yin kuka. Illa wa huwa muhibbun, wannan ya kasance masoyi ne lillahi wa rasulihi, masoyin Allah da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yace fa hubbuhul mi'yar, soyayyan wannan ma bawan Allah soyayya ce karɓaɓɓe wanda zai bashi gidan aljanna. Wal fariqu baina ahli jannati wa ahli nar, wannan soyayyan shine yake raba tsakanin wanda suka kasance kafirai da kuma musulmai. Alhafizu Zahabi yake bayyana girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ko da ka je ziyara, ko da ka je rauda ma'aiki, ka bar ladabi, ka bar ladabuka, kana ta sujuda, kana ta wani roƙon ma'aiki, kana yin wayansu abubuwa na wanda ya kasance ba ladabin wannan shi wajen da ka je ba, ma'ana kana ta sujada, kana ta wayansu abubuwa. Duk da haka Imamu Zahabi ya ce fa'ala hasanan, wannan mutumin ya yi abu mai kyau, wa sayyi'an, ya yi abu mara kyau. Sai ya ce fal yu'allam bi rifkin, a allamtar da wannan bawan Allah ko kuma a allamtar da wannan mutumin da hankali, a allamtar da shi, a nuna mishi hanya akan cewar wannan abin da yake yi ba kyau. Kai dai ka takaita wajen yin ziyara, wajen yi wa salati ga ma'aiki, wajen yin roƙon Allah a wannan wajen akan Allah ya biya maka bukatun alfarman wannan shi bawan Allah da ka zo wannan wajensa. Domin Allah wallahu gafurur rahim, Allah mai gafurtawa ne kuma mai jin kai ne. Kuma ya zo ya ce fa wallahi, sai ya rantse da cewar ma yahsul inzi'aju lil muslimi, musulmi ba zai je wajen raudan ma'aiki yana ta kusanta wannan raudan, yana ta saukar da kansa, wasu yahu, yana ta yin ihu a wannan wajen, mana yana ta yin kuka, wa takbilul judran, yana yin kis, yana mana yana sambatan wannan shi bango ko kuma in ce wannan raudan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa kasratul buka'i, yana yin yawan kuka, illa wa huwa muhibbun, wannan mutumin ya kasance masoyi ne lillahi wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam, masoyin ma'aiki da kuma masoyin Allah. Fa hubbuhul mi'yaru wal fariqu bayna ahli jannati wa ahli nar. Malamai fa suke bayyana mana yadda ya kasance wannan girma da kuma yadda wannan wajen yana da girma, yana da jalala. Ma'ana in ka je wannan wajen, waje ne ya kasance wajen da zaka bayyana soyayyanka, wajen da zaka bayyana soyayyanka da ma'aiki, kai kuka, kai wa wannan wajen sumbata, kai masa kis, ka shafa shi, kai tabarruki da shi. Sabanin sujuda, ba za ka yi sujada ba, amma ba za ka sujudta masa ba, sai dai za ka yi sumbata, za ka shafa shi, ka nemi albarka a wannan wajen. Malamai sun ce wannan shine musulunci, wannan shine abin da bawa zai iya kusanta da shi da Allah, wannan shine abin da ya kasance bawa wanda zai tantance bawa wanda ya kasance na aljanna da kuma na wuta. Kuma wannan ya kasance masoyi ma'aiki da duk wanda ka gan shi yana mai wannan fana'i, yana majizubi, in ka ga wannan bawan Allah ya kasance, Imamu Zahabi ya ce wa huwa muhibbun lillahi wa rasulihi, ya ce wannan masoyi ne na Allah da ma'aiki. Ibn Taymiyyah ya ce wannan kafirci ne, ka je ka sumbaci wannan wajen kafirci ne, ka je ka shafa wannan wajen kafirci ne. Kai ziyara ma ya hana, ba a yin kasuru, ba ka yin kasuru wajen ziyara ma'aiki. Ya ce ba a nema maka a cikin musulunci ba, Ba a shari'anta maka ba. Yace ba a yin addu'a wannan wajen, ya hana. Amma malamai har ma suna cewa wa'annan bawan da kuke ganin su suna je rauda ma'aiki, suna yin kuka, suna sumbata na wajen rauda ma'aiki, wa'annan sun kasance masoyi ne na gaskiya na ma'aiki, domin an san cewar su maƙiya ne na ma'aiki. In a wajen zubar da darajar ma'aiki, wajen zubar da ƙimar ma'aiki, to su wa'annan mutane su ne na kan gaba. To ku waye a cikin musulunci? Muna ganin ma'aiki za mu gan ku, ko don ku ake yin addini? Muna ga ma'aiki kuma mu je mu ɗauki wani maganin katon mushriki wanda ko musuluncin naku ba ku isa ku tabbatar ku hana mu wajen ziyarar ma'aiki, wajen yin tabarruki da ma'aiki, wajen yin tawassuli da ma'aiki. Kuma kuna je kuna yin tabarruki, kuna yin ziyara, har ziyara ake yin a raudan Ibn Taymiyyah a cikin Ukuru Durriya. Ba dare ba rana, mata da maza suna ta ziyara. Amma ba mu taɓa ganin ɗan izala ya hana ba, ba mu taɓa ganin wannan maganar na Ibn Taymiyyah ba musulunci ba. Kuma kuna hana mu da na ma'aiki. In an yi ma'aiki ku ce haramu, ku ce bid'a. Ku asuwa a cikin musulunci? Kuma ku yi da'awa da cewa ku ne ahlus sunna. Ina kuka zama ahlus sunna? Mu akidar mu shine Madina. Madina ya fi kowane kasa, ya fi Makka, ya fi Kudus, ya fi kowane Makka, ya fi kowane waje. Kuma raudan ma'aiki ya kasance ko a sama ba za a canza ba, ko a sama. Wannan maganar malaman kuma sun yi ikirari akan cewar inda ma'aiki ya tabbata, ko kuma yace inda ma'aiki yana kwanciya, wallahi billahi al'azim, ko a sama ba za a hada wannan wajen da wajen ba. Domin wajen yin malamai da suka yi cece kuce akan cewar sama da ƙasa wanne ne yake da daraja. Kun san malamai da suka ce kasan shi ya fi daraja? Malaman da suka ce cewar kasa shi ya fi sama daraja, akan me suka faɗa? Domin a kasan ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana kwanciya. Domin wannan wajen ko a saman bakwai ba za a haɗa shi ba. Waje ne wanda ya kasance rawdatu min, wannan wajen shine waje in ba aljanna ba za a haɗa wannan wajen ba. Domin ya kasance yana daga cikin ƙasa na aljanna, mana yana daga cikin makwanci ne na cikin aljanna. Don haka ba za a taɓa raina mana hankali ba. Saboda haka ‘yan uwa, ku je ziyara ga rauda ma'aiki, ku je ku ziyarci ma'aiki, ku je ku nemi tabarruki da ma'aiki, ku je ku yi tawassuli da ma'aiki, ku je ku sumbashi rauda ma'aiki, ku je ku yi takabili ga rauda ma'aiki. Babu wani dan wahabiya da zai hana ku. Kuma duk wanda zai iya hana ku ya kasance huwa mufarikun baina ahli jannati wa ahli nar. Ya fita a cikin masu aljanna, ya fita daga cikin mutane da Allah ya siffanta su a cikin aljanna, ya keɓanta a cikin wayannan mutanen. Wannan faɗin Imamu Zahabi. Imamu Zahabi shine yace wal fariq baina ahli jannati wa ahli nar. Yace wannan yana bambanta fa tsakanin masu yan aljanna da kuma yan wuta. In ba dan wuta ba zai ce ni ba zan shafi ma'aiki, ko kuma ce ba zan yi ikbali, ba zan yi tamassuhi da raudan ma'aiki ba in ba shi dan wuta ba. Faɗin waye? Faɗin Imamu Zahabi. Kuma wanda ka gan shi yana yin kuka, yana ta sumbatar raudan ma'aiki, wannan ya kasance bawa ne mafi soyuwa ga Allah, mafi soyuwa ga ma'aiki. Faɗin waye? Faɗin Imamu Zahabi. Don haka ba ku muke yin addini ba, wallahi ba ku muke yin addini ba. Addini don Allah da ma'aiki muke yi, domin an ce su ne za mu bi, ati'ullaha wa ati'ur rasul. In baka yi ma'aiki ba a kowane inda aka shar'anta maka, to wallahi kai ba kasance kai dan ahlus sunna ba, dan damfara ne, damfara da addini. Masu damfara da addini ku ne. Don haka ko kun ki ko kun so, mu dai nassin shine zamu bayyana muku nassi. In kun ki ku so, in ku bi kar ku bi, mu dai nassin nan ku ko kun ki ko kun so sai mun bayyana wa duniya. Domin ku kuna ta yaudaran mutane, yaudaran mutane kuke yi, mu mun sani.
Ai wajen kore mutane da kuke bi da kuke yi da sufaye, ai kun ga sufaye suna ta kusantar ma'aiki, suna ta ganin ma'aiki a mafarki, suna ta ganin ma'aiki, ma'aiki yana musu bishara, don haka kuke tsananta su, kuka sa su a gaba. To wannan ko kun ki ko kun so ya tabbata ka cikin musulunci. Insha Allah za mu shiga a cikin wannan matsalar wajen yin addu'a a raudan ma'aiki da kuma wajen rokan ma'aiki bayan mutuwansa ko kuma ce bayan wafatinsa sallallahu alaihi wasallam, yadda hadisai ya yi tawaturi da athari na sahabbai da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya musu wannan maganganun, ko kuma ce ya bayyana musu a cikin wannan mubasharat. Insha Allah duk za mu yi bayanai a kansa, don lokaci ne muka saya saboda bayanan namu har yanzu ba mu kama shi ba. Za mu tsaya insha Allah, in mun samu wayansu lokaci za mu karasa a cikin abin da muka karanta. Yanzu za mu ba da majali wajen amsa tambayoyi da kuma wajen yin tambaya. Wanda zai yi tambaya sai ya yi tambayansa, mu ji tambayansa. Duk kuma wanda yake so ya yi wani tsokaci, yan uwa muna jiransa, zai iya kira kai tsaye insha Allahu. Ko da minti 10 ne za mu buɗe layin kira kafin lokacin sallah yayi. Don haka duk wanda yake so ya kira, insha Allah mun buɗe layin kira kai tsaye, zai kira ya yi tambayansa insha Allah. Jazakumullahu khairan. Don haka yan uwa, ya kamata kowa ya farka, ya kamata kowa ya tashi a cikin wannan baccin nasa da yake yi wajen yi wa addini abubuwan da aka fi so a cikin musulunci, wajen kore ku da cikin musulunci. Ya kamata ku tashi, ku tashi a sayin daka. Ku ne za ku kiyaye addinin ku. In ba ku kiyaye addinin ku ba, babu wanda zai kiyaye muku addini. Domin yanzu zamanin da muka shiga, kowa yana da'awa cewar dole sai ya zo ya karantar da ku a wannan karantarwansu na wahabiyanci. To mu ba za mu yadda ba, domin wannan wajibi ne, wajibi ne akan kowane musulmi, akan kowane wanda ya kasance musulmi zai tashi sayin daka wajen karɓa musuluncinsa, domin wannan abubuwan da ake yi kore muku addini suke yi. Don haka ‘yan uwa, a gane su kuma a san idda za ku ɗauki addininku. Don haka mu dai ba za mu taɓa ƙyale mu bar su ba, in dai har suna so shi shirya su bar abin da suke yi, su fito su bayyana wa duniya, su barranta wa duniya, su ce eh, mu fa mun kasance muna yin ziyara kuma muna yin addu'a a wajen rauda ma'aiki kamar yadda malamai sun bayyana, kuma muna yin tawassuli da ma'aiki kamar yadda hadisan ma'aiki da kuma yadda sahabban sallallahu alaihi wasallam suka bayyana mana. In sun faɗa abu, to mu za mu bar su, sai dai za mu allamtar wa mutane da wanda ba su sani ba. Amma dai in har ba su bari ba, to za mu yi musu raddi. Kuma raddin da za mu yi musu mu a ba da bakinsu da kuma abubuwan da suka faɗa ba, a da littafin shehinsu za mu yi musu raddi, da littafin nasu na Ibnu Taymiyya, da shi fa za mu ɗauka mu yi masa wannan raddin a cikin malamta, a cikin malamai, maganganu na malamai da kuma hadisai da kuma ayoyin Alkur'ani. Wai ba da sarra mu fa za mu yi, a'a, nassi za mu karanta. In za ka bi wannan nassin nan za ka bi, in kuma ba za ka bi ba, ka bar mana hanya, ka je ka bi Ibnu Taymiyya, ko da a cikin musulunci ko a cikin ko ina ne ka bisa mu, wannan ba za mu dami. Amma dai ka bayyana wa duniya dole sai mu ba mutane sun bi ka, wannan baka isa ba, baka isa ba. Ko allamtar da mutane akan allamtar akan wannan ta'alimat naku, to mu ba za mu ƙyale ba, domin wannan amana ce. Domin wannan abun har yanzu ya shiga a cikin wanda suka kasance 'yan boko, yawancin 'yan boko wanda su ba malamai ba, sun ɗauki wannan ɗabi'a na wannan wahabiyancin akan wajen fatawoyinsu, domin su ba malami ba ne. Kawai abin da malamai suka gaya su ne kamar suna ganin musulunci, kamar su ne ya kasance ala thawab. Shi yasa za ka samu yawancin 'yan boko, yawancin boko abin nan 'yan boko suka kasance addinin su a hannun 'yan wahabiya. To kai Ya kasance kai Allah da ya ce maka fas'alu ahla dhikri, ka je ka tambayi, in baka sani ba sai ka rasa wanda zaka tambaya sai dan wahabiya, shine zai baka addini. Shi da kansa ma bai san inda zai ɗauki addininsa ba, ba sa da asis, ba sa da asas, ba shi da asas. Don haka yan uwa, ina ga ba mu ga kira har yanzu ba. Don haka mu dai mun yi wannan bayanin, kuma duk wanda yake so ya kalubalance mu muna jiransa. Insha Allahu, in dai har wanda zai iya kira sai muna jiransa ya yi ta'alikinsa. Wannan shine abin da za mu faɗa a cikin wannan maganganun namu. Don haka muna jiran kira yan uwa. In babu, insha Allahu za mu tashi a makonmu na gaba. Insha Allahu za mu ƙarasa wa'insu karatukanmu, domin matsalar wannan matsalar ma bata ƙare ba, domin wa'insu mutane sun tambayi matsala ta yin addu'a a raudar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan addu'ar shin akwai dalili ne? Shin magabata sun yi ne? Kuma shin akwai hadisi ne ko da asali na sahabbai ne akan wannan addu'a a raudar ma'aiki? Wannan ma an yi tambaya. Don in mun fara bayani, bayani zai yi dogo, shi yasa za mu tsaya a wannan, za mu takaita insha Allahu. Wannan amsar in shi ma mun samu lokaci za mu amsa in Allah ya kaddara a wannan lika'i namu na gaba. Don haka yan uwa, nan za mu tsaya in babu wa'yansu wanda za su yi tambaya saboda lokaci. Don haka a nan zan tsaya. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتح.